Babi guda yayi, ya kawo kuma wannan hadisin na Muslim wanda aka samu daga Muawiya. Annabi ya fito ya ga sahabbai sun yi da'ira suna zikiri, ya ce me kuke yi? Suka ce jalasna nazkurullaha wa nahmiduhu ala ma hadana lil islami wa manna bihi alaina. Ya Rasulullah, muna zikiri ne, muna gode ma Allah, muna maka salati. Annabi ya ce kun tabbatar? Suka ce wallahi. Annabi ya ce ban ce ku rantse dan ina tuhuman ku ba, ina gida Jibrilu ya kawo min labari, ya ce ga kunan Allah yana alfahari da ku ga mala'iku. Me aka yi? Da'ira aka yi ana zikiri. Amma a yanzu ba salafe idan da za ka ɗaga murya ka ce la ilaha illallah, sai ka ga ya waiwayo yana ganin me haka kai, ce bid'a ne. Idan kana son ka tabbatar da masallaci na Allah ne ko ba na Allah ba ne, ka je ka zauna kana la ilaha illallah, la ilaha, idan ka ga an zo an kore ka, to masallacin ba na Allah ba ne. Man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fi hasmuhu wa sa'a fi kharabiha ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin. To dama akwai masjidud dirari, sannan kuma da akwai masjidun ussisa ala taqwa. To masjidun ussisa ala taqwa, in dai an yi zikiri a ciki, to ba za a hana mutum ba. Annabi shine ya ce ai da'ira, ya ga sahabbai sun yi da'ira, wannan da'ira ana zikiri din sunna ce istiqrariya, annabi ya tabbatar da ita. Annabi ya ce idza marartum bi riyadil jannati farta'u, in kun shige da dausayin aljanna ku tsaya ku yi kiwo. Sahabbai suka ce ina ne dausayin aljanna? Ya ce yanda aka yi da'ira ana zikiri. Suwaye suke da'ira suna zikiri? Suwaye? Mu ne ko su ne? Mu ne muke da'ira muna zikiri. Kuma a haka duk zikirinmu nan bai hana a ce mana kafirai ba. Yanzu yanzu da mu gama la ilaha illallah 100 mu fito kuma a ce mana arna, kafirai, mushrikai. To idan dan Tijjaniya ba musulmi ba ne, waye musulmi a duniya? Wallahi wallahi in dan Tijjaniya ba musulmi ba ne, to duk duniya babu musulmi, ba musulmi. Ibnu Taymiyya fa ya ba su amsa a cikin Fatawar Sala, shafi na 200, an masa tambaya, wasu ila an rajulin yankiru ala ahli zikiri yaqulu lahum hadha zikiri bid'atun wa jahrukum bizikri bid'atun wa hum yaftatihuna bil qur'ani wa yaktatimuna wa yajma'una at-tasbiha wat tahmida wal hawqala. Aka tambayi Ibnu Taymiyya aka ce me zaka ce mana dangane da wanda suke taruwa suna zikiri, in sun gama zikirin su karanta wani ayoyin Alqur'ani, kamar yadda in mun gama ake yin Fatiha ayi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, me zaka faɗa mana akai? Sai Ibnu Taymiyya ya ce bari ku ji amsan. Ya ce al'amalu al-ijtima'u li zikrillahi amalun salihun wa huwa min afdalil qurbati ila Allah. A taru a yi zikiri yana daga cikin mafi girman abin da yake kusanta mutum da Allah. Sai Ibnu Taymiyya ya ce ai ga hadisin Bukhari da Muslim, inna lillahi mala'ikatan sayyahuna fil ardi yabtaguna majalisaz zikri fa idza marru bi qaumin yazkuruna Allah tanadaw halummu ila hajatikum fayahuffuhum bi ajniyatihim ila sama'i dunya. Sittin su lulluɓe su. Shukran, na gode a karan kalla. Fayahuffuhum bi ajnihatihim ila sama'i dunya. Wannan hadisin Ibnu Taymiyya ya kawo, ya ce ai gashi nan ma manzon Allah ya ce Allah yana da mala'iku da suke yawo suna neman yanda aka yi da'ira ana zikiri. In suka zo suka ga an yi da'ira ana zikiri sai su kira, ko in suka ga an taru ana zikiri sai su kira ƴan uwansu mala'iku, ku zo, ku zo, ku zo, ga abun da muke nema, ga abun da muke nema. A lulluɓe su har sai an je sama na duniya. Allah ya ce daga ina kuke? Su ce ji ina min indi ibadik. Allah ya ce me kuka same su suna yi? Da su ce yusabbihunaka wa yuhammidunaka wa yumajjidunak. Allah sai ya ce me suke so? Sai su ce aljanna. Allah sai ya ce hal ra'auha? Sai su ce la wallahi ma ra'auha, ba su ganta ba. Allah sai ya ce yaya da sun ganta? Ai da sun ganta da yanda da su dage ya fi haka. Har zuwa ƙarshen hadisi. A gaba kaɗan bari ku ji wani bayanin da Ibnu Taymiya yi. Sai Ibnu Taymiya ya ce abin da yake faruwa lokacin da ake jin zikiri, kaga mutum ya shiga yanayi jazba, ya yi tsalle ko ya suma ko ya yi wani abu.
Ko ya shiga hali. Ya ce wa haza in kana sahibuhu magluban lam yulam kama kana fi ba'd tabi'ina. Ya ce in dai wanda ya samu kansa cikin wannan yanayin na jazba, jazban ne ya ɗibe shi ba da gangan yayi ba, ya ce ba da a zarge shi ba, kamar yadda a cikin tabi'ai akwai wanda suke yi jazban nan fa da muke yi. Ga hadisin Sayyiduna Ali karramallahu wajhahu da ya zo cikin, an kawo shi cikin Rijalun wani sa'un haular Rasul, a babun farko, babun da ya yi ta'arifi akan sahabbai. Sayyidina Ali yake cewa ina jin mamakin sahabban manzan Allah, da su kwana suna ƙiyamun laili, suna sujuda, suna karatun Qur'ani, amma idan gari ya waye aka yi asuba, to ba da su dawo gida ba, zakarullaha, da su ambaci Allah madu, haka da ka ga suna rangaji, suna rishi, suna marisa, kama yamilu shajari fi yawmin rihi, kama yamilu shajaru fi yawmin rihi, kaman yanda idan ana iska da ka ga bishiya tana bugawa, la ilaha illa, la ilaha illa la. To haka sahabban manzan Allah suke zikiri. In banda munafiki, wa zai ki zikiri? Ka san to da basalafe na nan, to da dai ce, to a ina kuka samu Salatul Fati kuka bar Salatul Ibrahimiyya? A ina kuka samu Salatul Fati? Salatul Fati tana da tabbacin athar daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yawwa, in ka ce min yaya, zan ce maka zan iya baka littattafai sama da 10 na wanda zaka je ka tabbatar da Salatul Fatihi tun kafin ma a haifi Shehu Tijjani da shekara 1000 Salatul Fatihi tana nan. Ma'ana sama da shekara 1000 Salatul Fatihi tana nan, shekara 1000 da ɗari kaza. Me Salatul Fatihi? Abin da yasa aka ce mata Salatul Fatihi sabila da kalman alfatihi lima ughliqa. Haka ne, Alqadi Iyad ya kawo ta cikin Kitabu Shifa bi Tarifi Huquqil Mustafa, hadisi mawqufi daga Sayyiduna Ali. Qadi Iyad ya kawo ta cikin Shifa, Albani ma ya kawo ta cikin Sifatu Salatin Nabi daga Sayyidina Ali, yana karantar da mutane. Ibnu Kasir ya kawo a cikin tafsirinsa ƙarƙashin inna Allahu mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya kawo wannan hadisin mawqufi: Allahumma dahiyal madhuwati wa bari al masmukati wa jabbar al qulubi ala fitratiha shaqiyiha wa sa'idiha, ij'al shara'ifa salawatika wa dawami barkatika ala sayyidina Muhammadin al-Fatih. Ga al-Fatih daga bakin wa? Daga bakin Sayyidina Ali. Daga bakin Sayyidina Ali yana karantar da alfatihi lima ugulika. Idan ku kuma kuka zo zagin alfatihi lima ugulika kuke, kuna ce shirka ce alfatihi lima ugulika, gashi kuma a bakin Sayyidina Ali aka ji. To me yasa kuka ce duk tafi salatai, tafi har salatul Ibrahimiyya? Ka kawo min nasi ƙwaya ɗaya daga manzon Allah wanda annabi ya ce salatul Ibrahimiyya ita tafi duk salatai. Babu wannan nassin. Idan kuma ka ce na Shehu Tijjani ya ce ta fi duk salatai, sai mu ce maka eh.